Babi na 17. Shekaru 3 tsakanin rabuwata da Kebi, muka haɗu da shi a cikin Shoprite da ke birnin Abuja. Lokacin da na je interview na aikin bankin da nake yanzu. Duk da cewa kafin shi akwai wani maƙwabcinmu ma mai suna Muzammil, sai dai shi alaƙar mu ba ta ɗauki tsawon lokaci ba mahaifiyarsa ta taka masa birki a kan ya fita daga sabgata. A cewarta ba mu da cikakkiyar tarbiyya da za ta bar jininta ya aure mu, kuma har cikin gida ta iske mama tana faɗin haka. Ban taɓa ganin ɓacin ran mama irin wannan lokacin ba, don sosai na iske ta a ɗaki tana zubar da hawaye. Da ƙyar muka shawo kanta bayan mun mata alƙawarin kare mutuncinta kan mu a duk inda muke. Ta yi mana maganganu masu sosa zuciya da har ya janyo muka ringa zubar da ƙwalla, don ta zayyano mana irin halin ƙunci da damuwa gami da rashin sukuni da take samun kanta cikin duk lokacin da ta zo kwanciya da daddare. Muzammil ya so ya bijirewa batun mahaifiyarsa, amma na ƙi ba shi haɗin kai don kaucewa rashin mutuncinta gare mu. Babu yanda bai yi ba, amma na ƙi amincewa saboda baƙin cikin hakan. Ba shiri ya nemi komawa karatu, wanda dama kammala digiri ya yi a ƙasar Amurka ne ya dawo da shi gida. Don haka faruwar wannan turka-turkar ya tsallake ya bar su, amma duk da haka bai daina kirana a waya ba. Abdullahi kuwa, ga magana ta gaskiya, tun farkon haɗuwanmu dama bai min ba, amma saboda nacinsa da kuma ni ma na damu da abin da yake ya sa dole na bashi adres ɗina tare da lambar wayata. Ganin adres ɗin ne ya sa ya furta cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, ashe ma garinmu ɗaya. Ni ma wani ɗan aiki ne ya kawo ni, amma asali na Bakano ne daga unguwar Yakasai, sai dai gidana yana unguwar Sharaɗa. Ganin yana ƙoƙarin sako wani sabon zance ya sa na yi saurin datse shi ta hanyar cewa ni zan wuce, sai na gan ka. Sati na 3 da dawowa, har ma a lokacin na fara zuwa aiki, sai ga kiran Abdul, kamar yadda ya ce ana kiransa bayan magariba wai yana ƙofar gidanmu. Kafin zuwan nasa kuma dama kullum sai na amsa kiran wayarsa sau biyu ko sau uku. A sit room ɗin Abba na sauke shi, mun kusan shafe awa guda cir, amma bai bayyana min buƙatar da ta sa yake ta bibiyata ba, duk da na san zai yi zaton ai wataƙila na fahimci inda ya dosa, don haka babu buƙatar ya fito ya jaddada. Ganin duk hirar tasa ta karkata ga batun kasuwancinsa da sauran hidindimunsa ya sa na datse shi, don na fahimci ga inda ya dosa. Ni sai maganganu kake wanda ko kusa da ni da alaƙa ba ni da ko kusa da su da alaƙa. Ga mai zai hana ba za ka fara sanar da ni maƙasudin zuwanka gare ni ba? In ya so duk ma hirar da za mu yi sai ta fara daga wannan matakin. Shiru ya yi tare da zuba mini idanu. Ban san nazarin da yake a kaina ba, amma dai na san ba zai kasa mamakin yadda na nuna halin ko in kula da labarin wadatarsa da yake ce min ba. Can dai ya yi ƙarfin hali ya furta cewa zan yi matuƙar mamaki idan har kika ce ba ki fahimci komai ga ziyarta ta gare ki ba, ga kasancewarki mace ni kuma namiji. Ai ba ɓoyayyen abu ba ne ga ganin mu tare muna tattaunawa. Duk wanda ya gan mu abin da zai fara kawowa a ran shi ne ya ga masoya. Batutuwan kuma duk da na zayyana miki na furta su ne don na fayyace miki ko waye ni, ma'ana sana'ata har ya zuwa kan asalina. Ba wai na faɗa miki ba ne don na karkato ga ra'ayinki kaina ba. Ga in kuma tunaninki kenan, sai na ce ki haƙuri, ba nufina kenan ba. Na lura ko kaɗan bai ji daɗin datse shi da na yi ba. Dan lafuzansa sun nuna hakan. Don haka cikin murmushi na ce da shi, na ji daɗin yadda ka nuna, na ji daɗin yadda ka nuna kana so na. Amma dai ya sani akwai mutane biyu da nake tare da su. Duk da dai babu wata magana mai ƙarfi tsakaninmu, amma dai yana da kyau na sanar da shi. Abu na biyu kuma, ga ina so ka sani cewa ina aikin banki ban da kasuwanci, kuma ban da kasuwancin da nake ɗan taɓawa, ban da kasuwancin da nake ɗan taɓawa. Wanda a nan gaba nake so idan na yi nasarar bunƙasa shi, zan ajiye aikin bankin na tattara hankalina kansa. Waɗannan su ne abubuwa biyu da nake so ka san da su. Cikin sauri ya nuna wannan duk ba matsala ba ce, matuƙar zan ba shi cikakkiyar damar ziyartata. Zuwansa na farko kenan gidanmu, kuma daga wannan lokaci ne alaƙa ta ƙullu tsakaninmu. Kuma har yanzu muna tare, sai dai matsalar kawai da take damuna a kan shi, na kasa gane haƙiƙanin gaskiyarsa. Da mafi yawan hirata da shi ba ta wuce batun kuɗi a kasuwancinsa. Sai ya amsa kira ya fi sau biyar, banda wanda shi zai kira, kuma duk akan kasuwanci. Ga abin kuma da ya fi ɗaure min kai wanda har ya janyo na kasa aminta da shi shine ga irin yadda ko da yaushe cikin canza motar hawa da yake, kuma duk wacce ya zo da ita shi da kansa zai min labarinta ba tare da na tambaye shi ba. Motoci kuma duk masu tsada ne, don aƙalla yana zuwa gurina da motoci kala biyar zuwa shida. Batu na gaskiya kuma yanayinsa bai nuna min zai iya mallakar su ba. Duk kuwa da cewa ana faɗin arziki sirri ne, amma dai nashi arzikin ya ina da ‘yar tambaya. Wannan shakkun ya sa na ƙi sakin jikina da shi. Don wasu lokutan ma ina nan sai na ce masa bana nan, ko kuma ya kira ni in ƙi amsawa, ko kuma ba zan kira ba. Har yanzu a haka muke da shi. Shi ma kuma naci ya ƙi haƙura da ni. Da labarin Abdullah na kammala karanta labarin samarinta, na nemi ta turo min gani, ta turo min ganin har lokacin tana online ne na fara tambayoyin kamar haka. To shi kenan, ku dakace mu sai a ci gaban Silar Habib kashi na 8, inda insha Allah za ku ji me ya faru a cikin kashi na 8, inda wani labari ne zai ɗora. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirye-shiryen mu zai isa gare ku. Muna godiya.